Tuna lokaci ne tun daga zaɓen farko har zuwa zaɓe na biyu, har zuwa maganar kotunan nan, har zuwa maganar raba masarautar nan, har zuwa maganar cire mai martaba sarki da sauran abubuwa ne waɗanda suke in banda matasa su sun sani. Mafiya yawan matasa da suke jihar Kano nan matasanmu ne. Maganar da muke gaya musu su yi haƙuri, sun ɗauke ta suna yin haƙuri. Amma sau da yawa shugaba sai ita jan sa'a, sai ta ja, ta talaya ta har ta kai wani guri wanda yake zai zo ya zama matsala. Muna fatan shugabanni za su kula sosai. Da yawa mun samu labari su gwamnati suna son su yi waɗansu abubuwa za su jawo tashin hankali. Kullum muna gaya musu na cikin gidan gilas ya daina takalar jefe-jefe da jefa duwatsu. Duk wannan ba za ta taimaka musu. Muna jam'iyya ɗaya da su, suka shigo da abubuwa waɗanda suke na ƙiyayya, aka tafi aka bar musu jam'iyyar gabaki ɗaya. To alhamdulillahi yanzu da kansu ake gaya musu cewa jam'iyyar su fa ta tarwatse, su ma sun sani. Irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata shugabanni su ringa ɗaukan tsari wanda yake na zaman lafiya. Kuma muna kira ga musamman jami'an tsaro su sani cewa jami'an tsaro jami'an tsaro ne na kowa da kowa. Kuma sau da yawa za a ga shugabanni, musamman wancan lokacin shugaban masu ɗamarar nan, kasan ya yi kwamishina a Kano, ya ɗauki wani layi mara kyau. Na tabbata yanzu duk inda yake baya jin daɗi. Mu dai a Kano nan ya zalunce mu, mai jan baki ya zalunce mu, kuma gashi Allah ya sa ba a je ko ina ba, Allah yana saka mana. Domin yanzu a Najeriya ma ya zama mujiya. To duk wannan hakki ne akan hakkinmu ne a kansa. Saboda haka muke jawo hankalin duka wani wanda yake a cikin tsarin gwamnati ko ta jiha ko ta ƙasa ko ta ƙaramar hukuma da sauran al'umma su yi ƙoƙari su yi alheri, a daina zalunci. Zalunci ba kyau, domin duk waɗanda suka yi zaluncin nan da yawa tun a nan duniya mun ga inda Allah ya ɗora su. Saboda haka muna kira ga dukkanin 'yan Kwankwasiyya da gobe da sassafe su je su yi zaɓuɓɓukansu a mazaɓu 484, su tabbatar da cewar an yi zaɓe mutane na ƙwarai. Kuma turawan zaɓe dama sun riga sun shigo, wuraren da ake screening suna can suna yi. Duk an rarraba takardu wa waɗanda suka sai fom, suka bi dukkanin ƙa'idojin da suka zama suka bi, wanda muna sa rai gobe in Allah ya yarda za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kasancewar kana ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasa ba ma a jihar Kano kaɗai ba, a ƙasa baki ɗaya. A irin wannan yanayi da aka tsinci kai, akwai batu na kiraye-kiraye da ake musamman ganin yadda za a ƙara farfaɗo da martabar siyasa da kuma yadda ake ganin ya kamata a ci gaba da sauyawa siyasar Najeriya fasali, musamman ta ɓangaren kyakkyawar aƙida da kuma dogewa akan manufa. Haƙiƙa matasa.